Amma kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran.
To Aisha, ruwan mashigar English Channel ya ci wasu baƙin haure biyar, ciki har da wata 'yar shekara 7. Sojojin Isra'ila sun zafafa hare-hare a faɗin Gaza jiya Talata. Sannan wata tawagar ƙasar Koriya ta Arewa ƙarƙashin jagorancin ministan cinikayyar ƙasa da ƙasa za ta je Iran.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji yadda taron da gwamnonin Arewan nan su 10 ya kasance a cibiyar tabbatar da zaman lafiya a nan Washington DC.
Cibiyar bunƙasa zaman lafiya ta Amurka ta ba gwamnonin damar bayyana irin matsalolin da suke fuskanta domin shawo kansu. Gwamnonin da suka ce galibin al'ummomin jihohinsu manoma ne, sun ce bawa matasa ayyukan yi shine babban matakin da zai kawo sauƙin matsalar rashin tsaro a ƙasar.
Yes, I can confirm that. That is it. It's happening inspection with our
Ina tabbatar maka Sirika yana hannunmu, kuma muna ci gaba da gudanar da bincike da zai kai ga gurfanar da shi gaban kotu.
Muryar kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale kenan wakilin Muryar Amurka ya fassara yayin da yake tabbatar da cewa tsohon ministan zirga-zirgar jiragen Najeriya Hadi Sirika ya shiga hannu, kuma an fara masa tambayoyi a game da zargin da ake masa na wawure wasu biliyoyin kuɗi. Za a ji ƙarin bayani a cikin shirin. A yau Laraba Grace Alheri Abdu tana tafa da shirin Domin Iyali, wanda a wannan makon shirin ya dora akan batun matsalar tsaron da ake fama da shi a arewacin Najeriya. To amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, sai mun fara da shan labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Hukumomin Faransa sun ce wata 'yar shekara 7 na daga cikin bakin haure biyar da ruwa ya ci a mashigar English Channel jiya Talata, 'yan sa'o'i bayan da 'yan majalisar dokokin Burtaniya suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da wani ƙudurin doka na tsorata masu ratsa mashigar da neman mafaka. Jami'an yankin sun ce kwale-kwalen balam-balam mai ɗauke da mutane 112 ya tunkuyi wani curin yashi bayan da ya bar wata gaba da ke daura da ƙauyen Wimereux. Injin ya tsaya wasu 'yan mitoci daga gaba, sai mutane da dama suka fada cikin ruwa, a cewar Jack Bilan, shugaban yankin Pas de Calais na Faransa. Sojojin Isra'ila sun zafafa hare-hare a faɗin Gaza jiya Talata yayin da yaƙin Isra'ila da Hamas ke shiga rana ta 200. Mazauna wuraren sun ba da rahoton barin wuta mafi tsanani a tsawon makonni da kuma wani sabon umarni cewa a tashi daga yankin arewa, wanda jami'an Isra'ila suka kira wurin fafatawa mai cike da haɗari. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila Avichay Adraee ya yi amfani da kafar X wajen kira ga mazauna sassan Beit Lahiya da ke wajejen iyakar arewacin Gaza da su tashi zuwa wuraren da aka tanadar. Yana mai cewa Isra'ila za ta aiwatar da shirinta na amfani da matuƙar ƙarfin soji don ruguza kayan aikin 'yan ta'adda da sauran miyagu a wannan yankin. Umarnin a tashi ɗin na zuwa ne watanni 4 bayan da jami'an ma'aikatar tsaron Isra'ila suka ce a halin yanzu mayaƙan Hamas ba su iko da wurin. Wani tsohon mawallafin wata mujalla mai suna David Parker ya gaya ma masu taya alkali yanke hukunci a shari'ar aikata babban laifi da ake ma tsohon shugaban Amurka Donald Trump a birnin New York jiya Talata cewa kafin Trump ya zama shugaban ƙasa ya gayyace shi a watan Agusta na shekara ta 2015 don ganin yadda shi Parker ɗin zai iya taimakawa ma yaƙin neman zaɓensa. Parker ya gaya ma mutane 12 masu taya alkali yanke hukunci cewa tsarin catch and kill, wato taro labarai marasa kyau a kuma daƙile su, wanda mujallarsa mai suna National Enquirer ta yi ta amfani da shi, ya taimaka wajen daƙile wani labari na wani mutum mai suna Dino Sajudin, wanda ke aiki a wani rukunin gine-ginen Trump da ke New York, wanda ya yi zargin cewa Trump ya taɓa haihuwa da wata matar da ba tasa ba. Parker ya ce ya baiwa mutumin dala 30,000, ko da yake bayan bincike sosai an gano cewa labarin nasa ma ƙage ne kawai.
To, nan ba da jimawa ba Ibrahim zai dawo ya karanto mana sauran labaran, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu daga nan Amurka, inda gwamnonin arewacin Najeriya suke ci gaba da halartar wani taro na zaman lafiya a nan Washington DC, wanda cibiyar bunƙasa zaman lafiya ta Amurka ta shirya wa gwamnonin domin nemo hanyar magance matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya, musamman maso yamma.
Cibiyar bunƙasa zaman lafiya ta Amurka ta ba gwamnonin damar bayyana irin matsalolin da suke fuskanta domin shawo kansu. Gwamnonin da suka ce galibin al'ummomin jihohinsu manoma ne, sun ce bawa matasa ayyukan yi shine babban matakin da zai kawo sauƙin matsalar rashin tsaro a ƙasar. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya taɓo wannan batun yayin jawabinsa.
If you didn't take care of these youths in terms of what they will do, how they will be able to be independent, that is a very serious challenge that you need to address, whether you like it.
Ya ce idan ba mu ba waɗannan matasan abin da za su yi ba, za su zama muna babban ƙalubale da dole ne sai mun magance shi. Kuma tun da mu manoma ne, muna da filayen noma, wannan wata dama ce da za mu iya bawa matasan. Shi ma gwamnan jihar Kano Abba Yusuf ya bayyana irin matakan da gwamnatinsa take ɗauka na magance ƙungiyoyin daba da akan yi amfani da su wurin tada fitina.
To, mun yi maganganu da dama na yadda muka samu jihar Kano da irin damuwar da muka samu na rashin tsaro da rashin tarbiyya da harka ta 'yan daba, wanda mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa da haɗin kan jami'an tsaro da sojoji da SS da police da dukkan jami'an tsaro, mun yi ƙoƙari mun daƙile wannan, musamman akan dabanci da ake yi da kuma sauran. Sannan mun yi bayani akan hanyoyi da muka fito da su na tallafawa matasa, musamman matasa maza da mata, wanda cikin ikon Allah mun fito da abubuwa da mun yi bayani akan manyan makarantu na horar da su da sama musu sana'o'i.
Gwamnonin sun faɗa a taron cewa tuni wasu jihohi suka kafa ƙungiyoyin masu taimakawa tsaro, yayin da saura kuma suke shirin biyo sawu. A tattaunawarmu da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, ya ce kafa irin waɗannan ƙungiyoyi yana da muhimmanci matuƙa, duk da cewar Kaduna ba ta da matsalar 'yan ta'adda kamar sauran jihohin arewacin ƙasar.
Mu a Kaduna, bayan maganan harka na 'yan ta'adda da ya shafi kowane jiha a arewacin Najeriya da kuma ma ƙasan baki ɗaya, mu akwai matsala ake samu na matsalolin wato da ya shafi harkan addini da ƙabilanci, wanda a yanzu haka an samu sauƙin shi tun da Allah ya kawo mu. Kuma ita wannan wuri da muka zo ta taimaka ma jihar Kaduna sama da shekara 2 ko 3 da gudunmuwa na ganin cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kaduna. Shi yasa ne bayanin cewa muna so a cigaba da taimaka mana, domin har yanzu duk da an samu zaman lafiya ba matsalolin faɗan addini ko kabilanci, ba za mu zauna haka ba. Kuma kamar yadda ka sani, abin da ya kawo wannan zaman lafiya a Kano shine adalci. Kuma ita wannan ma'aikata da muka zo a Amerika ta taimaka wurin wayar da kan al'ummarmu na Kaduna, wanda suka shafi shugabannin addini da shugabannin al'umma, wurin ba su training da kuma gudunmuwa domin a samu zaman lafiya. To, da muka zo na wuri na faɗi ina neman ƙarin gudunmuwa da kuma taimakawa domin mu ga ya za a yi zaman lafiyar nan ya ɗore a jihar Kaduna.
Wani babban jami'in sashen kula da zaman lafiya a Afirka a ƙarƙashin ma'aikatan harkokin wajen Amurka a wurin taron ya ce hukumarsa ta yi ayyuka da dama a wasu ƙasashen Afirka, kuma za ta ci gaba da yin wannan aiki har ma a arewacin Najeriya. Gwamnonin da suka halarci wannan taron sun hada da gwamnan Radda na Katsina da Abba Yusuf na Kano da Umar Namadi na jihar Jigawa da Dauda Lawal na Zamfara, sai kuma Muhammad Nasir na Kebbi da Caleb Mutfwang na jihar Filato da Uba Sani na Kaduna da Umar Bago na jihar Neja da Hyacinth Alia na jihar Benue da kuma mataimakin gwamnan jihar Sokoto Injiniya Idris Muhammad. Baba Yakubu Makeri, sashen Hausa na Muryar Amurka daga birnin Washington.
A gaida Baba Makeri da wannan rahoto. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu.
To Aisha, gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ta tuɓe wasu sarakuna, ciki har da 'yan majalisar sarkin musulmi, bisa dalilan da suka hada da rashin da'a da zargin taimakawa ma ayyukan ta'addanci. Wakilin Muryar Amurka a Sokoto, Muhammad Nasir, ya aiko mana da rahoto inda kakakin gwamnatin jihar Sokoton Abubakar Bawa ke bayani.
Akwai kuma waɗansu uwayen ƙasa guda tara da suka haɗa na unguwar Lalle da na Yabo da Wamako da na Tulluwa da na Illela da Dogon Daji da Keɓe da Alkamu da kuma na Giyawa. An sauke su daga kujerunsu a saboda laifuka da suka haɗa da rashin ɗa'a ga hukumomi da tallafa ayyukan ta'addanci, wato na 'yan bandit, da kuma badakalar hilaye da kuma yin amfani da kayayyakin gwamnati domin biyan bukatun kansu.
Kakakin gwamnatin jihar Sokoto, Abubakar Bawa kenan yake bayani akan wasu daga cikin sarakunan da aka sauke daga mukamansu. Haka ma an tuɓe wasu uwayen ƙasa guda shida akan dalilin cewa lokacin da aka naɗa su an yi gaggawa ba a bi ka'ida ba, sai kuma wasu biyu da aka sauyawa wurin aiki, waɗanda ɗaya daga cikinsu ɗan majalisar sarkin musulmi ne, da kuma sabon magajin gari da aka mayar akan sarautarsa ta da, yayin da za a ci gaba da gudanar da bincike akan wasu uwayen ƙasa huɗu. Har wayo an amince da wasu uwayen ƙasa tara daga cikin waɗanda aka bincika da su ci gaba da aikinsu.
A gaida Muhammad Nasir. Wata tawagar ƙasar Koriya ta Arewa ƙarƙashin jagorancin ministan cinikayyar ƙasa da ƙasa za ta je Iran, a cewar kafar labaran Koriya ta Arewar yau Laraba, a wani rahoto wanda aka bayyana a fili saɓanin yadda aka saba na hulɗar ƙasashen biyu, waɗanda aka yi imanin cewa suna da dangantakar soji ta sirri. Ministan hulɗar tattalin arziki Yun Jong Ho ya bar Pyongyang jiya Talata ta jirgin sama don jagorantar tawagar ma'aikatarsa zuwa Iran, a cewar kamfanin dillancin labaran Koriya ta Arewar KCNA. Bai yi ƙarin bayani ba. An jima dai ana zargin cewa Koriya ta Arewa da Iran na da wata yarjejeniya kan makami mai linzami. Ta yuma sun yi ta musayar fasaha da kuma kayan safaya na harhaɗa na'urorinsu.
A gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To yanzu kuma sai rahotonmu na biyu, kuma har ila yau muna Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci ta Najeriya EFCC ta kama tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika. EFCC ta ce ta tsare Sirika don binciken zargin badakala a kujerar ministan da ya riƙe zamanin tsohon shugaba Buhari.
Yes, I can confirm that at the return. It's happening inspection with our.
Ina tabbatar maka Sirika yana hannunmu, kuma muna ci gaba da gudanar da bincike da zai kai ga gurfanar da shi gaban kotu. In ji kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale.
So you still want to know, of course now, after all the
Kakakin na EFCC ya yi ƙarin bayani kan tsare Sirika ya shafi zarge-zarge ne masu yawa da ake yi masa na zarmiya a lokacin da ya riƙe kujerar minista na tsawon shekara 7.5. EFCC ta ɗau lokaci tana binciken Sirika da abun da aka tabbatar ya shafi zargin yin ba daidai ba wajen kafa kamfanin jirgin saman Najeriya, wato Nigeria Air, da ya zama ba jirgin sai dai wani jirgin daular Larabawa da aka yi haya don bikin ƙaddamarwar a gab da saukar shugaba Buhari daga mulki a watan Mayun bara. In za a tuna, Hadi Sirika ya yi watsi da zargin kwamitin majalisar wakilai da ya yi masa da cewa ya salwantar da naira biliyan 85 kan aikin kafa kamfanin da bai zama zahiri ba.
Aka tattara kowa da kowa, ba a kira Hadi Sirika ba. Suka yi abin da suka yi a nan take ba tare da wani ko minti 5 ba su ɗauka suka keɓance kansu suka duba ba. Kurin suna gama wannan sauraron sai kawai ciyaman ɗin ce mu wannan abu ba mu yarda da shi ba, wannan abu akwai a zamba. A duk ma abin da aka kasafi bai wuce biliyan 5 ba, kuma ba duka kasan ake saki ba. Wanda aka saki ma duka in an tara kila ba su wuce biliyan 3. Daga cikin su har na bari akwai kuɗin da ba kashe ba. Saboda mutum ya kawo magana biliyan 85, a to ai biliyan 85 za ta sai maka jirgi huɗu ma sababi katakau. Saboda ba gaskiya ba ne ba. Wannan wani abu ne wanda yake cikin kila ransu ce gani yana da yiwuwa, amma wani abu ne bakan gizo, wannan ba gaskiya a cikin kaɗan.
Masu sharhi da masana shari'a na kiran binciken gaskiya don wanke marar laifi da cafke masu laifi a tsohuwar gwamnatin ta Buhari da ta yi kamfen kan yaƙi da almundahana har ta samu goyon bayan al'umma. Barista Mai Nasara Kogo Umar lauya ne mai zaman kansa a Abuja.
Wanda za a kama a kama, wanda za a buge a buge, wanda za a gurfa na gaban kotu a gurfana, wanda za a kwakwalo duk abubuwan da ya haɗiya a makaro wuyan shi ya amansu, a yi a hanzarta da wuri tun kafin wani shaidanci ya shigo cikin magana. Da shaidanci da yawa na iya tahowa, amma Allah ya kiyaye duk wani shaidanci da zai iya tahowa, domin ta hanyar da za a ceto Najeriya kenan daga durƙushewa ta tattalin arziki. Wannan abu ne wanda ya kamata kowane ne, har da tsohon shugaban ƙasa da tsohon Majalisa da tsofaffin ministoci da tsofaffin jakadun ƙasa da tsofaffin koma wane ne, babu wani wanda ya fi ƙarfin doka. Wanda duk aka ga sunan shi ya fito, to a bincike shi a san abin da za a tatso don ƙasar nan ta farfaɗo.
Cikin tsoffin jami'an gwamnatin Buhari da ke shan bincike baya ga Sirika akwai tsohon gwamnan babban banki Godwin Emefiele, tsohuwar ministar jin kai Sadiya Umar Farouq, tsohon shugaban EFCC Abdulrashid Bawa, duk da tuni an sake shi, sai kuma labarin wasu manyan da imma ana binciken su a asirce ko tukun ba a buɗe babin su ba. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida El Hikaya. To kada dai a sha'afa, Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu na VOA Africa mita 200.5 zangon FM. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kafin mai sallama da Burgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka da kuma Madam Tasin Digata, waɗanda muka gayyata domin nazarin matsalar tsaro da ta'addaba al'ummar Najeriya. Burgediya Janar Kuka Sheka ya goyi bayan matakan da Madam Tasindi ta ce al'umma na iya ɗauka da kuma gudunmuwar da za su iya badawa a yunkurin shawo kan wannan matsalar, ya kuma ƙara da cewa.
Duk abubuwan da ta faɗi na ɗazu gaskiya ne, sai dai wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda kusan a ce an bar shiri tun rani. Duk waɗannan makarantu da majami'ai ai ɗorawa suke kan wani abu guda, tarbiyyar da mutane suka samu a gidansu. To in sai ya kasance yanzu an zo cikin zamani iyayen ma tarbiyyar 'ya'yan ta gagare su, an waye gari yau ba don komai ba saboda wasu dalilai, yau sai ka ga ɗanka ko ƴarka da wata ɗan ƙarerriyar waya kai da ka taɓa gani ba za ka iya tambayar ta ba ya aka ta samu ko ya aka yi samu. Idan kai wani ka zo ka sa ma baki, za a ce bakin ciki kake da su. To irin waɗannan abubuwan, kamar yadda aka ce wannan mutumin ya zo ya yi gini, ina ruwansu? To kuma ma su da suka yi, in dai tsakani da Allah suke, ai akwai jami'ai da za su je su kai koke su ce a'a, muna zargin wane da cewar da mun san cewar sana'a kaza yake, alamu hankalin ko kiyashi bai kai ga arzikin da zai kai ga gini na miliyan 5 ba ko 6 ko 10 misali. Za a bincika a gani. Kin sani da kamar yadda ita take cewa, duk da ban san shekarunta ba, sanda muka taso sai a waye gari a bakon mahaukaci a cikin unguwa sai ya watanni. Waɗannan galibi ba mahaukata ba ne ba, CID ne na 'yan sanda, har sai sun kai ga kama mai laifin ko kuma sun tabbatar da abin da ake zargi. Duk waɗannan abubuwa yanzu babu su. To ainihin waɗannan abubuwan ba za su gyaru ba har sai mun inganta aikin ɗan sanda.
Wato ya kake ganin wannan shawarar da ake bayarwa? Kai ma ka ambaci cewa tana ɗaya daga cikin shawarar da kuka bayar ko kuma kuka yi aiki a kai, wannan 'yan sandan jihohin da ake ta ƙara ƙarfafawa a yanzu nan, kana ganin za ta shawo kan wannan matsala? Kasancewa kaya sani na sani galibi akan yi amfani da ƙarfin ofis a muzanta ma waɗanda aka fi ƙarfi, ko dai ta dalilin fannin siyasa da dai sauransu. Wannan batun 'yan sandan nan, mun kai zanin matsayin da za mu yi amfani da kakkafa waɗannan har su zama da amfani su tasiri a wannan matsala?
Da wannan matsala an ci gaba da gutsuri tsoma da sauransu. Amma abin da nake so ki gane a nan gurin shine, wato akwai abubuwan da aka bari da bai kamata da ba mu zo ma haka ba misali. Ba a ɗauki aikin ɗan sanda da muhimmancin da ya kamata ba, aka kai ga haka. Misali, in kika duba kundin tsarin mulki, akwai wani tanaji baya ga Police Service Commission da kuma ita hukumar 'yan sanda da ma'aikatar 'yan sanda, akwai Nigerian Police Council. Tsarin mulki, ba zan iya tuna kowane sashi ba ne, amma tsarin mulki ya yi tanadin haka. Kuma shugaban ƙasa shi ke jagorantar wannan. Kuma duk gwamnoni suna ciki baya ga wasu jami'an gwamnati. Ba ina tabbatar maki da cewa tun daga hijira 1999 kama yanzu, ban zaci wannan hukuma ta zauna ba sau biyar. Idan da tana zaunawa, duk matsalolin nan da ake magana da ba za su taso ba, saboda kowane gwamna zai zo da matsalar shi ta jibantar 'yan sanda, kowa ya sani. Kuma ko da ma an yi hakan, wato ban san yadda ma zan gudanar da shi. An san matsalar nan, an san maganinta, ba a so a yi ne. Ba don kuma ba, idan kika yi la'akari da cewar yanzu misali idan aka sami matsala, gwamnonin nan ba abin da za su zo su ce sai dai a kawo sojoji ko kuma a kawo jami'an tsaro. Wata sa'a waɗannan matsalolin wani abu ne dole amma mutane laifi.
Wata sa'a ma ba su haƙuri zai sa ruwan sanyi ga wannan magana, amma sai a kawo jami'an tsaro. To akwai yanzu kamar kinga kamar ƙasar Plateau da sauransu, akwai waɗannan matsalolin in za ka kawo jami'an tsaro miliyan, 'yan sanda ko sojoji ba za su yi maganin wannan matsalar ba sai mutane ya su ya su sun ga amfanin cewar a zauna lahiya, wannan dan uwan juna ne kamar yadda taimaka.